Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Lahadi 18 ga watan Janairun shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka taka don an murza wasanni ƙwarai da gaske a ranar Asabar ɗin da ta gabata, gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Akwai wasa guda ɗaya ta kuma ƙwarai da gaske da za a murza a ranar Lahadin nan, musamman karawar Barcelona kenan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi bayani gagarumin nasara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ta samu na duke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a filin wasa na Old Trafford. Babana Manyu sun taka wasa a wannan kara, Manyu sun ba mara kunya ko shakka babu. Manchester United ta nika ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a wannan wasa da suka taka a gasar cin kofin wato Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi bayani tare da gwagwarmayar Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu. Daga nan sai mu nausa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wacce ita kuma aka gasa kaza aka bata ta gagara cinyewa. Kwarai ku da gaske. Kaza gasasshe aka bata ta gyara gamar teburin gasar ajin Premier da maki 9. Arsenal ta ce ina, tara ya mata yawa, ita bakwai kawai take so. Suka yi kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest a karawar da suka yi a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. An karkare wannan kara, Arteta ya tafi gida na ta korafi dangane da al'amuran alƙalan wasa a wannan karawa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest. In mun je sansanin Arsenal, za mu tattauna kan wannan al'amari mu ga menene abin da yake zuwa yake dawowa a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Kazalika a filin wasan Anfield, Liverpool ta sake yin abin da ta saba. Kwarai ku da gaske, abin da ta kware akai, kunnen doki sun tafka ta yanzu ba. A sun tafka kunnen doki a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley, wanda wannan ya sa ƙungiyar ta Liverpool yanzu haka ta kafa wani mummunan tarihi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a tarihin wannan ƙungiya. Za mu dubi bayanai a cikin sansanin Liverpool, wanda yanzu haka magoya bayan ƙungiyar sun fara kunno wuta mai horaswa Arne Slot tun da sun san cewar akwai Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid mai ritaya, wanda ya jingine ƙwarai da gaske, yana nan yana zaune ba shi da aikin yi. Za mu dubi bayanai daga wannan kara, za mu dubi bayanai daga nasarar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ita ma ta samu na doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Liam Delap, ko in ce mai horaswa Liam Rosenior, ai bayanai gabas da yamma, kudu da arewa kan al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea bayan wannan wato nasara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta samu a karawa da Brentford a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Daga nan sai mu nausa gasar La Liga kawai. Za mu dubi nasarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wacce ta kasance magoya bayan ƙungiyar sun fito kwansu da ƙwarƙwatarsu sun nuna rashin goyon bayan su ƙarar a fili ga shugaban ƙungiyar ta Real Madrid Florentino Perez da jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, musamman Jude Bellingham da Vinicius Junior har ma da Federico Valverde, a ciro su bayani dangane da wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta taka. Za mu dubi duka waɗannan bayanan har da karawar Barcelona ita ma da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad a wato filin wasa na ƙungiyar ta Real Sociedad kenan a gasar cin kofin La Liga. Kwarai ku da gaske. Eh, sosai mako 'yan manyu sun turo sakonninsu, sun taka rawa domin ganin cewa sun ɗauki nauyin wannan faifan bidiyo. An turo data da bayanai gabas da yamma, kudu da arewa, musamman Mahi Adamu Jega da shi da Muhammad Mu'az Zamba, ministan cikin gida na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester United ɗin kenan. Amma kafin mu zo kan al'amarin ku, ku tsaya mu shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya tukuna. Bari mu ɗan yi shawagi a ciki, duk da kamar da na gaya maka wasa ne wanda ni ko na minti guda ba zan taɓa buga hankali na kansa ba, kuma ban buga ba. Hankali na a kwance yake ko a gajeren wando na yanayin yadda wasan nan ya tafi. Sosai ma kuwa mun dai buga wasa kawai, mun samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Masar a bugun da kasi mai tsaron gida, mun duke su, mun samu nasarar karkarewa a mataki na uku a wannan gasa. Wanda koma baya ne ma la'akari da matakin da muka karkare a kakan da ko in ce a shekarar da ta gabata kenan, wasanni da aka fafata a gasar cin kofin nahiyar Afirka a shekara ta 2024, tunda nan ainihi muka yi, mun je wasan ƙarshe aka doke mu. Wannan kuma kaga na uku muka yi ƙwarai da gaske, wanda ya kasance karo na tara a tarihi da ƙungiyar ta Super Eagles tana fafata wannan wasa na neman gurbin na uku, kuma tana samun nasarar lashe shi Kamar yadda tarihi ya nuna. Na ce to ai mun fi ƙwarewa ma a buga wasan mataki na uku kenan, haka ne ai. A to shine dai. Tunda kullum sai mun zo wasan kusa da na ƙarshe sai a ci mu. Kullum mafi ƙarancin abin da muke a wannan gasa shine mu zo wannan matakin na wasan kusa da na ƙarshe. Amma kuma a tarihi in ka duba za ga gabaki ɗaya sau nawa muka taɓa lashe gasar, sai ka ji mamaki, sau uku kawai ba. Amma mun buga wasan gurbin na uku sau tara. Kaga ya zama da cewa ya kamata ce mun lashe wannan kofi yanzu aƙalla sau wani 10 ne hakan nan. Billahi lazi, amma ina, uku kawai muke da shi, billahi lazi uku kawai muke da shi. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu ga mun karya wannan lagon da yake ba mu matsala ƙwarai da gaske a wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka. Amma ka san me, bai kamata mu yi magana dangane da tawagar Super Eagles ta Najeriya ba mu yi magana kan Stanley Nwabali mai tsare ragar ƙungiyar ta Super Eagles ba. Alhajin Allah, a farkon wannan gasar ba zan manta ba. Tun daga wasanni da muka taka na neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya muke ganin akwai matsala kan lamarin mai tsaron raga Stanley Nwabali. Ina maimaita zance na ko akwai matsala kan wannan ɓangaren kafin fara wannan gasa da muka ko shakka babu. Amma billahi lazi Stanley Nwabali a farkon wannan gasar ya fuskanci ɗan ƙalubalen da ya fuskanta, amma tun daga wasan zagaye na 16 ina ga Stanley Nwabali ya ɗaura ɗamara, ya gyara kurakuransa, kuma yana taka rawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya yanzu haka. Ya yi ƙwallo ba, ka duba bugun da ka sai mai tsaron gida ne da aka ce. Ya ce wai shi dama ainihin abin da ya zo da shi wannan bugun da kai sai mai tsaron gida, ainihin abin da ya dasa a ransa aniyarsa ita ce tabbatar da cewa ya buge bugun da kai sai mai tsaron gida guda biyu kawai. Shi babban damuwarsa kenan ma wannan, kada ya zama da cewa ya bari sun ci, in har wasu ma za su iya ci to kada waɗannan ƴan ƙwallo guda biyu su ci, sai kuma ya ga abin da zai yi a sauran bugun da kai sai mai tsaron gida da za buga. Ka san nawa da waye? Muhammad Salah da Umar Marmoush, kuma duka ya ture su. Billahi lazi duka ya tura wannan bugun da ka sai mai tsaron gidan, kamar yadda ɗan wasan ya bayyana shi da kansa, Stanley Nwabali mai tsarin ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya. Maye ne fa, ya iya buge bugun da ka sai mai tsaron gida, maganin gaskiya. Dan tun lokacin da ya fara tsare raga wa Super Eagles ta Najeriya an fafata wasanni guda huɗu da shi wanda an kai bugun da kasi mai tsaron gida, kuma waɗannan wasannin akalla Stanley Nwabali ya ture mai wato bugun da kasi mai tsaron gida guda ɗaya waɗannan wasannin, akalla ɗayan nan kan zai ture maka. Ina ga ba zan manta ba, gasar cin kofin nahiyar Afirka da ta gabata tabbas mun kai wannan mataki, ina ga da ƙasar Afirka ta Kudu ne, wanda a wannan kara Stanley Nwabali ya taka muhimmiyar rawa. Ga wasan da muka taka ƙwarai da gaske da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Congo a gasar cin wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya, a nan ma ya tura bugun da kasi mai tsaron gida. Sai wannan wasanni ɗayan wasan da ina ne kam, amma dai tabbas alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa Nwabali ya taka rawa a waɗannan jerin wasanni gabaki ɗaya. Karawanmu da ƙasar Masar mun samu damar makin da ya kamata ce ma mun binne su kafin aji ga wannan matakin. Amma dai ba komai, tunda mun zo bugun da kasi mai tsaron gidan mun nuna cewa mun inganta abubuwa, mun gyara kurakuran mu. Bayan bugun da kasi mai tsaron gida na farko da shi dan wasa Fisayo Dele Bashir ya ɓarar, Akor Adams ya zira tasa a raga, Moses Simon ya zira tasa, Alex Iwobi kan ma bayan muhawara da suka da mai tsare ragar ƙungiyar ta ƙasar Algeria ya buga tasa ya zira ta a raga, sai kuma ɗan wasa Ademola Lookman wanda ya tabbatar da cewa Super Eagles ta samu karewa a wannan mataki na uku a gasar cikin kofin nahiyar Afirka. Yace a Nwabali ne ya ƙoƙari da Allah ba Ademola Lookman ba. Shi kansa Lukman ɗin da ya tafi murnarsa ya gane ya kuskure, sai suka da dukan suka tafi wajen mai tsare ragan saboda ya taka rawa ƙwarai da gaske. An bayyana cewar yanzu haka hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya, wato NFF kenan, ana sa ran nan da wasu 'yan takaitattun kwanaki za ta fidda bayani a hukumance kan mai horaswa Eric Sekou Chelle na cewar zama ne ko tafiya. Dan kamar yadda bayanai suka tabbatar, alƙawarin da suka shine zai kai Super Eagles ta Najeriya wasan ƙarshe na wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka, kuma gashi ba su kai ba. Sosai ma kuwa, amma a bayanin da ya fito da bakin ɗaya daga cikin waɗannan mahukunta ya bayyana cewa ba wai magana ce ta sakamako kawai ko kuma abin da ake hari an cimma wannan abu da ake hari ko ba a ci ba. Abu ne wanda za a yi zama a duba na tsanaki a kansa ta ɓangarori daban-daban, saboda hukunci ne mai matuƙar muhimmanci, kuma ba za a bari son zuciya shiga cikin lissafin ba. In ya dace dole su bar shi ƙwarai da gaske, kuma in dai har gaskiya za a bi, mai horaswa Eric Sekou Chelle ya dace ci gaba da jan ragamar tawagar Super Eagles ta Najeriya. In har muka kuskure su fita a hannunmu, kuskure ne. Da gudu zai samu aiki, na ga maka, da mugun gudu zai samu aiki. Da gudu, saboda yanzu ya riga tabbatar da nagartansa da kuma iyawansa, an ga abin da ƙungiyar za ta iya taka in dai har akwai 'yan wasa masu nagarta, ko shakka babu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A ga masu wasan ƙarshe ma, ƙasar Senegal suna nan suna shirin tunkarar ƙasar Morocco, duk da gwagwarmaya da ƙasar Senegal ɗin ake tilasta mata a halin yanzu. Maganan wajen zama, wajen baccin su, yanayin cin abincin su, sansanin atisayen su, Yanda suke atisa duk komai matsala kawai ake ba saboda su kasance a mataki mawuyaci kafin tunkarar wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Afirka nan. Morocco sun rantse da Allah, ko da tsiya ko da tsiya tsiya sai sun lashe wannan gasa. In Allah yadda ba za ku ci ba. Insha Allahu Sadio Mane sai ya ci ku. Tunda ai cewa ake ku musulmai ne, shi yasa ake goyon bayan ku. To ai malam ma musulmi ne da shi da mutanensa duk musulmai, kuma a haka za su murƙushe wuyan ku su lashe gasar. Da wata yarinya muna magana da ita ce, to saboda Allah mu ma an ban da kuskure ba, mu mutane da suke karanta Ayatul Kursi kafin su fara buga ƙwallo, ta za mu ce za mu je buga wasa da su? Ta ce ba addu'a ba ne. Kun ji wani mutumi da yake ga wani tsohon daraktan wasanni a Bauchi, ya ce Allah ba ruwansa da ƙwallo. Yawa, shi yasa zaka ga turawa ma ba su addu'a wani lokaci kafin a fara ƙwallo, sai in sun ci ne sai ga suna gode wa Allah. Ni ma ban da na ga mata ya ce ba wannan ba ne. Yawa, ba addini ake magana ba, ƙwallo ake magana a nan wurin. Yawa, magana ce ta zunzurutun iyawa kawai. Shikenan, an cuce mu ne kawai magana ta, amma an Allah yadda insha Allahu ƙasar Senegal da Sadio Mane sai sun lashe wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka. Kai dai yanzu mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba da su ta wato Manchester United kafin magoya bayan Man U su zo gidanmu da safe su ce mun wayya ake ciki ne. Dan fa tabbas kamar da na faɗa maka, Mahi Adamu Jiga, wanda yana ɗaya daga cikin jigajigan magoya bayan Manchester United a wannan shafin, da shi da Muhammad Mu'azzamba, wanda ya tabbatar da gamsuwansa cewar bai taɓa ganin ƙungiyar ta Manchester United ta marzule da irin haka sama da shekara guda ba a cikin sassanin wannan ƙungiya sai wannan kara. Sun turo sakonninsu, muna godiya 100% a daidai wannan lokaci. Filin wasa na Old Trafford ga mu tafi. Michael Carrick, sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United na wucin gadi, ya kai mai horaswa Pep Guardiola makaranta, ya kwatanta masa yadda ake wasu ababen. Kwarai ku da gaske, dan na ga maka Carrick a wannan karan abin da ya horas ko wani nasara ne kawai na ci 7-0. Abin da ya horas kenan. Kwarai kuwa, saboda ƙungiyar ta haɗa waɗannan damarmakin da ya kamata ce ta samu irin wannan nasara ko shakka babu. Kwanaki 3 kacal ya ɗauki mai horaswa Michael Carrick ya shirya wannan tawaga ta taka irin wannan wasa ko shakka babu. Kuma ni abin da ya fi burge ni, kamar yadda na bayani, yanayin da suka tare gida ne a wannan kara. Ana ga maka, billahi lazi, yanda suka tare gida wannan abin ya burge ni 100% ko shakka babu. Dan idan ka lura daga mintin farko da suka shiga wannan filin wasan, salansa da muka yi bayanin cewa kullum shi yake amfani da shi, ‘yan wasa huɗu a baya, biyu a gaban waɗannan hudun a tsakiyar fili, sai uku a gaban waɗannan biyu a tsakiyar fili su ma, sai kuma mutum ɗaya gaba. Da na kalli tawagar sai na ga ɗan wasa Bryan Mbeumo shine mutumin da ya saka a gurbin lamba 9 ya buga wannan taran ƙaryan. Na ce to Benjamin Sesko da yake cin ƙwallo har ya zura ƙwallo a wasanni uku, ko ya zura ƙwallo a wasanni biyu daga cikin uku da suka gabata, yaya abin zai kasance? Na ce to kowane mai horaswa da lissafinsa, mu ba da dama Michael Carrick muga abin da zai. Amma da na kalli tawagar na yi tunanin lissafi ne abin a lissafin da ya zo matakin da Mbeumo ya iya guje-guje da hanzari da yake da shi a cikin akwatin yadda 18 da guraben da ya samu kansa a gaba, da kuma United za ta yi ƙoƙarin tare gida ne kafin ta ɗauki ƙwallon ta kuma ce za ta yi wannan zarzukan ta taho. Kuma abin da ya faru kenan a cikin wannan kara kai tsaye. Duk lokacin da Man ya zama da cewar ba ta da ƙwallo, gida suke koma su tare gidansu. City kuma ta rasa ƙofar ma da za ta bi ta shiga wannan gida na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Sun karkare mintuna 45 farko a wannan karan da mamaye ƙwallo kashi 28 kacal, amma kuma da ya kamata ce sun zura koda ƙwallaye biyu ne, la'akari da damarmakin da suka samu. Hasali ma sun zura ƙwallo ya kai biyu ina ga a waɗannan 45 na farko duka. Alƙalin wasa ya tabbatar da cewa akwai satar gida da Man U ta shiga a daidai wannan lokaci. Kwarai kuwa, babana Fernandes ɗan ƙwallo ne kamar da Fernandes maye ne, billahi lazi kan bala'ina. Fernandes shege ne, a Fernandes shege ne gaskiya, Fernandes shege ne. Kuma ka san me bayani shi ne ko abin da ya burge ni da tawagar Manchester United a wannan wasan, ba wai sun yi ƙoƙarin tara abokan kara a gida wannan pressing din a turanci saboda su yi pressing kawai ba, a'a, ba dan haka suka ba, ba su ma yi wannan abin gaba ki ba. Sun lissafa abin ne a daidai lokacin da ya kamata a ce sun yi wannan abin sun yi. Kuma in ka lura lokacin da suke da mallakin ƙwallo, ƙwarai ku da gaske, lokacin da suke da mallakin ƙwallo shine suke buga wannan salo da shi mai horaswan shi da tawagarsa a kai. Lokacin da ba su da ƙwallo kuma sauyawa suke, sai su kuma buga 'yan wasa huɗu a baya, huɗu a tsakiyar fili da mutum biyu a gaba. Bruno shine yake fita. Idan ya fita zai zama da cewar Manchester United din ta samu ɗan ƙwallo wanda yake tallafa da kuzarinsa domin ganin cewar sun yi ƙoƙarin karɓan ƙwallo a hannun Manchester City a wannan kara ɓangaren tsare bayan su. Kaga yadda Rodri ba su kyautan ƙwallo cikin sauƙi yayi. Babana Carrick ya lissafo lissafi a wannan wurin ko shakka babu, kuma tawagar 'yan wasan Manchester United sun fahimci wannan bayanin 100%. Babana, Sun buga ƙwallo ta hanyar da ya dace, sun riƙe ƙwallon a lokacin da ya kamata su riƙe ta, kuma sun yi amfani da ita a matakin ɗaukar ta domin ganin cewa an yi hanzari, gudu gudu, sauri sauri, an je an zura ƙwallo a ragar City. Kuzarin da 'yan wasan Man U suka saka a cikin wannan kara, nagartansu da suka yi amfani da shi 100% ta fito filin wasa, abu ne wanda ya kasance tabbas an kwana biyu ba a gani ba daga wannan tawaga, ko shakka babu. Magana ta gaskiya kenan. Baba na nace maka ɓangaren tsaron bayan nan, duk lokacin da City suka ɗauki ƙwallo, ni kaina ina zaune na kallon wasan sai ina mamaki, nake cewa to wai ta ina ma za su shiga domin ganin cewa sun zira ƙwallon, ina ma za su wuce? Kaga inda suke cika akwatin yadda 18 ne, gabaki ɗinsu taruwa suke daga gaban ya akwatin yanar 18 zuwa cikin wannan akwatin, suna jira kawai ana ɗaukar ƙwallon sai a nemi Fernandes. Fernandes kuma ka sani suna da maguda a gaba, Amad Diallo yana nan, ɗan wasa Bryan Mbeumo yana nan, ga Patrick Dorgu shi ma an saka shi a cikin wannan toka, duk domin su gudu kuma Bruno Fernandes ya neme su. Sai Bruno kawai ba da tikitin sallama. Lisandro Martinez shi ma ya taka rawa wajen ba da tikitin sallaman nan, har da shi kansa Bruno an ba shi ƙwallo wanda ya zira. Alƙalin wasa tabbas da na'urar VR sun tabbatar da cewa akwai satar gida a wannan wurin, ko shakka babu. Sun taka wasa ba, billahi lazi ina gama sun taka wasa ƙwarai da gaske. Da aka dawo daga hutun rabin lokaci, a nan ne Man U ta yanke hukunci da ganin cewa bari mu binne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City kawai a wuce wajen. Abin da suka kenan, ana dawa ɗan bala'in nan Bryan Mbeumo sha wannan ƙwallon, shikenan kawai. Daga nan ka san lissafin Man City ƙaryansu ya riga da ya ƙare gabaki ɗaya. Kaga ƙwallon da suka zira shi ma su ruzukan akai karɓo da suka yi, an buga bugun tazara Manchester City, shikenan Bruno kawai ya fito da mutanensa. Bruno na ni kaina da ina zaune na lissafi nake cewa wannan ƙwallon Amad Diallo ya kamata ba, ashe shi ya ga bai gani, saboda Bryan Mbeumo shine ya gudun shiga wajen da zai iya cin wannan ƙwallon a kafarsa ta, kuma a nan Bruno Fernandes ya bashi wannan ƙwallon ya zira ta a raga cikin sauƙi. Na ga maka, mai tsare ragar Manchester City Gianluigi Donnarumma ba ƙaramin bala'i a cikin wannan kara ba, amma Man U sun haɗa damarmaki da dama da babu yanda aka iya, kawai sai dai a haƙuri a kalle su su samu nasara a cikin wannan kara. Fernandes maye ne shi kaɗai ya haɗa manyan damammaki guda uku a cikin wannan kara ƙwarai da gaske wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Hakan ba mu magana turkin da suka yi duka ba. Sun bugi turki har sau uku a cikin wannan kara ina ko sau biyu. Carlos Casemiro ya samu ƙwallo daga shi sai mai tsaron raga Gianluigi Donnarumma ya rasa inda zai makala wannan ƙwallon ta shiga zare. Abin ma har mamaki ke bani wani lokaci. Nace kalli tawagar Man U a nan wurin yadda suke nika Man City ba. Kalli tawagar Man U a nan wurin yadda suke nika tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ba. Kai, sun yi ball gaskiya. Man U sun taka wasa ƙwarai da gaske a cikin wannan kara. Pep Guardiola mai horar da 'yan wasan Manchester City shi da kansa a bayanin da ya tabbatar da cewa Man U sun nuna kuzari a cikin wannan wasan, abin da tawagar 'yan wasan su suka rasa, kamar da mai horo sun yi bayyana. Yace ƙungiyar da ta fi taka wasa a wannan kara ƙwarai da gaske ita ce ƙungiyar da ta samu nasara. Pep shi da kansa ya tabbatar da cewa ƙungiyarsa babu wani abu da ta yi domin ganin cewa ta jirkita Man U lissafi a wannan kara wajen yunƙuri da za su yi domin ganin cewa sun zira ƙwallo a raga. Yace wallahi Pep ya faɗi gaskiya. Ba wani dogon zance, gaskiya ce zalla zuzzurutunta. Guardiola mai horar da 'yan wasan Man City ya bayyana ƙwarai da gaske bayan wannan wasa da ƙungiyarsa ta ji jiki a hannun Manchester United. Kan bala'i. Babana magoya bayan Man U in ka jin da suke kururuwa suna sowa, ka san cewa ƙwarai da gaske sun taka rawa. Billahi lazi sun murza lida, yasa Muhammad Mu'azzam ba gagar haƙuri da shi da Mahi Adamu Jeka. Ina ganin Mahmud Garba na Manchester United ƙwarai da gaske har shafin Facebook ya bi ni. Ina ganin muna fafata da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ko shakka babu. Yana gani muna kai kawo da su, kasan su ai. Wai an tallafa musu kuma suka je suka kunnen doki da lalata nabi. To ina amfanin irin wannan tallafin? A tallafa ma gagar amfani da tallafin, a gasa kaza a baka gagar cinye. Ai ko ni ne gasa kaza ka bani yanzu ai sai na cinye ta. Billahi lazi ina ga maka sai na cinye ta. Amma a wannan karan Kare tabbas ya soye kaza ya raba magoya bayan Man U dan sun ji daɗin abin da ya faru a wannan kara, sun ji daɗin sakamakon da suka gani ƙwarai da gaske. Hasali mai tsare ragar ƙungiyar Senne Lammens baya maganin ƙwallo balle ai zancen wai zai ture ta. Wallahi baya maganin, saboda sun riga sun cika akwatin yana 18, duk ƙwallon da aka buga suna nan, 'yan guraben da ake barwa ma sun hana Semenyo, ma sun hana shi ganin komai na ga maka. Haaland kan ma karin ma mu yi zancen sa wanda sauya shi aka yi ma a cikin ƙarshen wannan kara, wanda ina so mu yi magana kansa ba, saboda Erling Haaland kusan yanzu yana ƙoƙarin zama matsala ne wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Ina ganin Awais yana bayani da saka wani faifan bidiyo da safe a Facebook, yana cewa a hub wasu ai sai sun doke Man U cikin sauƙi. Da aka tashi sai ka ji shiru kamar ba a yi wasan ba. Na ce to ku bincika mana a wasu kan an buga wasan ne ko kuma yana jira a buga ne. Shine bayanin. Dan yanzu haka wasanni huɗu kenan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ba ta yi nasara a ko ɗaya daga cikinsu ba. Ta yi kunnen doki guda uku, an doki ta a wannan kara ko shakka babu da Manchester United.
Gashi kuma Erling Braut Haaland yanzu gwagwarmaya yake na ga maka. A wasanninsa guda bakwai da suka gabata, wasanni bakwai da suka gabata, Erling Braut Haaland bai zara ƙwallo ko guda ɗaya a cikin wasa ba. Bugun da kai sai mai tsaron gida ne guda ɗaya kacal da ya zara. Wanda wannan shine dogon lokaci da ɗan wasan ya ɗauka ba tare da ya taɓa zarewa Man City ba a tarihinsa tun da ya zo wannan ƙungiya a shekara ta 2020 daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund. Kaga gagarumar matsala ne wannan ba. Matsala ce gagaruma ƙwarai da gaske ga ɗan wasa Erling Braut Haaland, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Baya taka rawa, kuma gashi wannan rashin taka rawar nasa ya zo a daidai lokacin da Man City suke gwagwarmaya a halin yanzu, wanda hakan ya nuna ma tabbas akwai matsala a cikin lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, kuma suna buƙatar Erling Braut Haaland ya farfaɗo yanzu yanzu domin ya tallafa ƙungiyar. Idan ba haka ba fa akwai damuwa, ko shakka babu. Akwai damuwa na ga maka, akwai gagarumar damuwa, akwai matsala. Akwai matsala ƙwarai da gaske. Amma dai a wannan matakin tabbas ƙungiyar ta Manchester City bacci suka a cikin wani kaga wani ƙwallo, wani wasa, wani lokaci da ake wani kyautan ƙwallo da Rodri ya ba Bruno Fernandes, da rashin rabo ya sa Man U bata zara wannan ƙwallon ba. Na ga maka bacci suka fa, bacci suka. Ina ga anan na taɓa bayani bayan dawowar Rodri, nake cewa Rodri a lokacin da Man City suke da ƙwallo jan wuya ne shi, amma in ba su da ƙwallo kame kame ne shi. To a wannan karan da ƙwallon ma Rodri na ga maka kame kamen kawai, ba wani abu mai kyau da zaka gani kace gashi na Rodri ya tallafa Man City ta yi ƙwarai da gaske a cikin wannan wasa da suka murza da Manchester United. Michael Carrick, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United, ya bayyana cewa tabbas wannan wasa da suka murza da Man City ya kasance wasa na musamman ko shakka babu. Amma kuma mai horaswan ya tabbatar da cewa ba za su manta, ko in ce wannan nasara da suka yi ba zai ɗauke musu hankalinsu ba, za su mai da hankali a duk ababen da ya kamata ce sun mai da hankali akai domin ci gaba da taka rawa a wasannin da ke tafi a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Bayani shine abin da yake zuciya na kenan lokacin da nake wannan bincike bincike, na dan haɗa bayanai na gabas da yamma, kudu da arewa. Abin da yake cikin zuciya na kenan, na ga mutane suna ta bayanin cewa Man U ta dawo kaza da kaza, waya mutuwa da na ce a'a fa, babu wannan hanzarin. Masu horaswa da dama idan sun zo duk haka ake musu. Wasu ma sun fara zancen a bawa Michael Carrick aikin nan na dindindin. Na ce musu tukunna dai mu ci gaba da tafiya ne tukuna mu gani. Babu maganar hanzari, ba maganar hanzari ko na minti guda. Yawa a lallaba dai a gani yaya ne abin zai kasance tukuna. Dan ka san wani yana fara da kyau, kuma nasarori a manyan wasanni ba wani gagarumin matsala ba ne wa Man U gaskiya. Dan kamar da masu horaswa za su gaya maka, ɗan ƙwallon ma da kansu kafin a buga babban wasa, daga zaran an shiga makon babban wasa, damuwarsu wannan wasan ta zo ne, saboda a kodayaushe suna da kuzarin buga irin waɗannan manyan wasannin. Wasanni da ƙananan ƙungiyoyi wanda za su zo su yi Man U abin da Man City ta yi wa Man U a wannan karan shine inda babbar matsalar take, wanda za su zo su tare gida ƙwarai ku da gaske, wanda za su zo su tare gida abin da Man U ta yi Man City ba, su tare gidansu su kuma ba ku ƙwallo su ga menene abin da za ku yi da ƙwallon, ya za wani irin damar maki za ku haɗa, shin za ku iya zira ƙwallo ko ba za ku iya ba. Ƙungiyoyi da ke tsakiyar teburi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To waɗannan wasannin shine ainihin gwajin da nake jira mai horaswa Michael Carrick ya samu, mu ga ya zai da wannan gwajin. Wasan sa na gaba ma da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ne. Arsenal ma za su iya cin, ko da ke kada ce za su ci Arsenal yanzu muku bayan Arsenal su ta wuni mana, amma wasan hamayya ne, ka sani komai na iya faruwa a cikin wannan wasan ko shakka babu. Amma magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United wannan nasara sun cancance shi, kuma murnar da suke ƙwarai da gaske murna ne wanda sun cancanci su shi, kuma yabo duk da ake ba mai horaswa Michael Carrick ya cancanci wannan yabo ƙwarai da gaske 100% la'akari da irin rawar da ƙungiyarsa ta taka a wannan kara da suka yi. Na ga wani bayani da ya fito ana magana dangane da Carrick, aka ce ya horar da wasanni huɗu a sansanin Man U, ya doke Mikel Arteta. Dan wannan wasa ba zan manta ba, Cristiano Ronaldo a wannan kara ya zira ƙwallo guda biyu, inda anan ya zira ƙwallonsa na 800 a tarihinsa na murzalida. Ya doke mai horaswa Unai Emery a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ya doke mai horaswa Thomas Tuchel lokacin da yake ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Ga wannan kara da suka yi da Man City ya casa Pep Guardiola. Ƙungiyarsa ta nika mai horaswa Pep Guardiola da tawagar 'yan wasansa na Man City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yasa shi wancan yake ganin kawai a bashi aikin kawai a wuce wajen. Nace to shikenan, a bashi mana, sai mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance. To mu namu kallo ne, mu namu kallo ne, tunda ba namu ba ne kaga ai shikenan an kore dan ƙasar mu. In sun yi mu ce sun yi, in ba su yi ba mu ce ba su ba, abin da ya dame mu ba. Amma in ba sun yi ƙoƙari ba, ina ga masu magwaya maguya taka rawa gaskiya, maguya taka rawa. Wannan nasara ya tabbatar da cewa Man U ta ba da dama wa Arsenal ta hau saman teburin gasar ajin Premier da maki 9 tsakaninta da Man City. Amma yaya abin ya kasance? A labari ai ya sha babban.
Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal barar da maki te a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest a gasar ajin Premier ta ƙasar gida. An karkare wannan wasan an bar Arteta da bayani gabas da yamma, kudu da arewa. Yana ta ƙorafi. Ya ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya kamata ce sun samu bugun da kai sai mai tsaron gida a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest, kamar da mai horaswan ya bayyana. Ya ce bayanin da hukumar gasar ajin Premier ta bayar a shafinta na Twitter ya bayyana cewa wannan bayanin ba daidai ba ne, akwai kuskure a ciki. Saboda mai horaswan yana ganin cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, kamar yadda wannan bayanin ya rubuta yanzu, dan a bayanin da suka rubuta sun tabbatar da cewa an buga ƙwallo ne a kafaɗar Ola Oluwa Aina na Super Eagles ta Najeriya, kafin kuma daga bisani ƙwallon ta taɓa hannunsa a daidai wajen da hannunsa ya kamata a ce ya kasance a lokacin da ake buga wasa, ƙwallon ta sauka ƙasa. Arteta ya ce wannan bayanin akwai kuskure a cikinsa kuma ba daidai ba ne. A daidai lokacin da Sean Dyche, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest, shi da kansa ya bayyana cewa shi ba baya ganin wannan bugun da ka sai mai tsaron gida ne. Yace ba bugun da ka sai mai tsaron gida ba ne. Yace baya so, shi baya so irin bugun da kai sai mai tsaron gida da ake bayarwa na wannan zamanin wanda ba su cika ba, inda yake ganin akwai bugun da kai sai mai tsaron gida rabi wanda bai kamata ana ba da su ba, irin wannan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal take ta bayanin cewa ya kamata a bata. Nace to ai shikenan. Na koma na kalli faifan bidiyon nan, na kalli faifan bidiyon nan, na gagara gamsuwa cewar mai horaswa sun dace na da gaskiya wannan bayanin. Na gamsu cewar mai horaswa Mikel Arteta shi kuma yana da gaskiya. Yauwa, na gamsu Arteta yana da gaskiya saboda na kalli faifan bidiyon, na kalla har na gaji. Na gaya maka, tabbas an buga ƙwallo a kafaɗar ɗan wasa mai sunansa ne ma ni kwa, an buga ƙwallo a kafaɗar ɗan wasa Ola Olo Aina na Super Eagles ta Najeriya, amma kuma da ƙwallon ta bugi kafaɗarsa da ta dawo, sai ya abin ya kasance, sai saka hannunsa, ƙwallon da za ta fita ma ya dare ita cikin filin wasa, aka ci gaba da taka wasa. Da ƙwallon ya wannan kai tsaye da ka gani, ni ba zan taɓa yadda a ce min wai hannunsa ya kasance a inda ya kamata ya kasance ba. Wannan da gangan ya da ƙwallon da Allah. Bugun da ka sai mai tsaron gida ne, bugun da ka sai mai tsaron gida ne kawai. Arsenal an kai su Ibadan, shine kawai gaskiyar zancen, ina ga maka. Wallahi tallahi shine kawai gaskiyar zancen, shine kawai. Amma kuma Arsenal din, idan ka kalli tawagarta, ka kalli nagartan da kullum muke zuga suna da shi, kuma kai la'akari da irin rawar da 'yan wasan Arsenal ɗin suka taka, sai ka ga kamar ma sun kwafsa ne kawai kai tsaye a cikin wannan kara. Ya kamata a ce sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest, malam. Bai kamata a ce an tashi a wasan Arteta yana ta bayani kan maganar bugun da ka sai mu tsaron gida, bugun da ka sai mu tsaron gida ba. Mai horaswa Mikel Arteta ya jinjina tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest inda suka zo a shirye a wannan kara ba tare da sun tafka wani kuskure a ɓangaren tsaron gida ba, kuma ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar a daidai wannan lokaci ƙungiya ce wadda ko shakka babu ta katse ko ƙungiyar ta Arsenal a lokacin da take ƙoƙarin gina kanta domin ta samu kansa a matakin da za ta taka rawar gani ta kuma zira ƙwallaye, ko shakka babu, kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Shi ma dai tun daga farko Arteta ban san me yake tunani bai ajiye Bukayo Saka abinci. Duk da akwai karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su Manchester United, akwai karawa da Inter Milan a gasar cin kofin zakaru. Kana iya fahimtar cewa yana lissafi ne, yana sara tare da duba bakin gatari, dan kasa in dai maganar nagarta ne a ɓangaren gaba a tawagar Arsenal baya Bukayo Saka. Ban cire ba kowa ba, duk cikin su babu ɗan ƙwallon da ya kai Bukayo Saka iya taka rawa a waɗannan guraben gaban, ina gaya maka. Kwarai kuwa, babu wani wanda ya kashe. To shi yasa yake lissafa abin sai yana hutar da shi, yana lissafa masa mintuna da zai dinga taka dan kada ya zama da cewa a lokacin da suke buƙatar sa ya gagara ba biyan buƙatu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin, ko shakka babu. Amma kaga da ya shiga ai kai tsaye ya nuna iyawarsa har ya kusa zura ƙwallo a ragar ƙungiyar ta Nottingham Forest. Bayani shine ko wasan yayi ɗumi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Nottingham Forest sun tare gida sosai, sun taka rawa wajen tare gida. Arteta dama na yi tsammanin zai waɗannan sauye-sauyen da wuri, kuma ya yi su. Kaga ya sako ɗan wasa Gabriel Martinelli, ko in ce ya cire shi, ya sako Leandro Trossard, ya sako Bukayo Saka, ya saka Jesus, ya sako Mikel Merino, domin ganin cewar ƙungiyar ta Arsenal ta yi ƙoƙari don ta tsira da wani abu mai kauri daga cikin wannan wasan. Amma duk da haka haƙarsa bata cimma ruwa ba, ko shakka babu. Ƙwarai ku da gaske, haƙarsa bata cimma ruwa ba, ko shakka babu. Amma duk da haka, kamar na faɗa, ya kamata a ce da Arsenal tana da isasshen nagarta da ya kamata a ce sun samu nasara a cikin wannan kara, amma kuma ba su same ta ba. Irin waɗannan wasannin wani lokaci su suke lashe maka gasar ajin Premier ko gasar La Liga ko gasar cin kofin League na cikin gida. Su ne ka samu nasara da wani ci ɗaya tak mai ban haushi. Kuma abin da zai baka haushi ma shine Arsenal ta samu manyan damammaki har guda huɗu a cikin wannan wasan, amma bata zira ƙwallo ba.
Ƙwallayen da ake tsammanin ta zira, duk da zuga Nottingham Forest da Arteta yake na cewa sun taka rawa, sun dare gida da kyau, suna da ƙwallo da ya kamata ce sun zira har 2.37, 2.37 ba. Suna da 2.37, wanda ya kamata ce kai tsaye la'akari da waɗannan lambobin sun samu nasara a cikin wannan kara. Ya kamata ce sun samu nasara a cikin wannan kara, ina ga maka, amma sun kwafsa. Wallahi na ga maka sun kwafsa, gaskiya sun kwafsa. Ya kamata ce wannan wasan yanzu Arsenal tana jan ragamar teburin gasar ajin Premier da maki 9 ne. Maganar gaskiya kenan ba. Maganar gaskiya kenan, amma Arteta ya ce gasa ce mai ɗumi, gasar ajin Premier kenan. Da kana gasa ne mai ɗumi, lokacin da makin za a zabtare shi ne za a gane baka da wayo. Tun da gashi yanzu sun bar ƙofa a buɗe wa Aston Villa. Aston Villa yanzu in ta yi nasara a karawar da za su yi a wannan rana ta Lahadi, zai zama da cewa sun ɗinke tazara, inda za su koma tazarar maki wato guda huɗu kacal tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan gasa na cin kofin Premier. Man City za a musu na gaba ya koma baya kenan sosai idan har lissafi bai kai musu ba. Amma ga ma gaskiya, Arsenal sun kwafsa wannan wasan. Sun kwafsa gaskiya, sun kwafsa, sun kwafsa, ba su daidai ba. Ba su daidai ba. Irin wannan wasannin lashe sa ka samu nasara ki ta bai ban haushi kenan. Wani ɗan ƙwallon kare kawai zai dage wani abin kirki, magana ya riga da ya ƙare kawai. Ya ci wata ƙwallo da za a mamaye makon ana magana a kanta. Kun dasa tsoro a zakatan Manchester United kenan ba. Amma kuma kun gagara. Suka biyu da karama, sai dai su ta zo su ta jawabi ai kaza da kaza. Za ku haɗu da Man U mako mai zuwa. Za mu ga yadda abin zai kasance ƙwarai da gaske bayan karawa da Inter Milan a tsakiyar mako. Su Nuruddin wanda ya ce tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tana cikin tashin hankali a halin yanzu, ko shakka babu. Ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai dai yanzu kafin mu je madari, bari mu karkare gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tukuna. Dan Liverpool sun taka wasa, Chelsea ma sun taka wasa a wannan gasa. Yanzu bari mu faro daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, tun da Arsenal ta gagara shiga gaban Manchester City da tazarar maki 9 a wannan teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mu dubi Liverpool, mu dubi Chelsea, sai mu karkare ta kai a ƙasar Spaniya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool yanzu haka sun kammala wasanni 12 kenan a jere a dukkan gasanni ba tare da an doke su ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kwarai da gaske, wasanni 12 yanzu haka ba doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba, amma na banza. Saboda magoya bayan ƙungiyar sun shiga mataki na ƙorafe-ƙorafe ne a halin yanzu. Tun ana taka karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley, muna jin suna ihu, suna cewa 'yan wasan Liverpool ɗin su kai hari, su kai hari ƙwarai da gaske, wanda wannan karar a fili suna nuna takaicinsu ne kan yadda abubuwa suke tafiya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan wasa da suka fafata. Sun haɗa damarmaki da dama a wannan karan, amma kuma ba su yi amfani da shi ba, wanda mun yi bayani dangane da damarmaki da wato ƙungiyar ta Liverpool ba ta haɗa isassu a kwanakin baya bayan nan. Amma a wannan karan abin mamaki shine sun haɗa damarmakin amma sun gagara amfani da su, kuma sun gagara amfani da su. Shi yasa dole magoya baya su shiga cikin takaici ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool, la'akari da abin da suka gani a cikin wannan wasa da ƙungiyar sa ta taka a wato yammacin Asabar ɗin da ta gabata. Yanzu ana maganar kunnen doki guda uku kenan a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool ƙwarai da gaske da sabbin ƙungiyoyin da suka dangana gasar ajin Premier daga gasa mai daraja ta biyu a ƙasar Ingila a wato sansanin Liverpool ɗin tun shekarar 1980 zuwa da 81, kamar yadda bayanai suka tabbatar. A wannan kakan ne suka yi kunnen doki da jerin sabbin ƙungiyoyi guda biyu, ko in ce guda uku, da suka tsallako gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila daga gasa mai daraja ta biyu. Kasan daga farko ban yarda da abin ba, amma sai ni tunani. Nace kaga Leeds United sun yi 3-3 a can, sun zo Anfield an tashi kamar 0-0 ne, babu ƙwallon raga. Sunderland an yi 1-1 da su a nan gurin. Ga Burnley sun zo an tashi nawa? 1-1 da su suma a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Nace Allah sarki Liverpool fa, al'amarin nasu dai sai dai godiyar Allah kawai. Amma al'amarin nasu dai babu kanta gaskiya. Menene Dominic Szoboszlai ke tunani zai buga wannan bugun da ka sai tsaron gidan ta bugi jirgi? Abin ya bani mamaki. Me ke tunani? Ya buga ta bugi turke, shikenan. Liverpool lissafin daga baki ɗaya sai a hankali, amma bayan nan sun mai da martani ta hanyar da ya dace ƙwarai da gaske, sun kuma zara ƙwallo a raga ta hannun ɗan wasa Hugo Ekitike, ɗan wasa Florian Wirtz kai ɗan kuɗi. Ɗan kuɗi shine taɓa zare a wannan wurin domin tabbatar da cewa Liverpool ɗin ba za a bar ta a baya ba ko shakka babu a wannan kara da suka yi. Amma kuma bayan wannan ƙwallon da suka zira, da aka ji hutun rabin lokaci aka dawo, sai kuzarinsu, ƙwarin gwiwan da suke tattare da shi, duk wasu ababe masu kyau da suke da shi a wannan kara sai ya ragu, sai ya sauka, wanda wannan shi ya ba da ƙwarin gwiwa tare da kuzari wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley su fito domin ganin cewa an gwabza da su a cikin wannan wasa, wanda hakan ya ƙara tuna magoya bayan ƙungiyar ta Liverpool Rashin nagarta da suke da shi a wannan kakar wasan wajen tafiyar da lokutan da suka tsinci kansu a cikin filin wasa lokacin da ake taka wasa. Ka san wani lokaci in ana ƙwallo, buƙatar shi ne ana so ka riƙe ƙwallo. Wani lokacin ana wasa, buƙatar shi ne ana so ka kai harin zira ƙwallo. To a wannan kara ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ƙwarai da gaske ta gagara tafiyar da wasan, ta gagara riƙe wasan, ta hana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley ganin damar da za ta zira ƙwallo a wannan kara da suka yi a cikin sassanin ƙungiyar ta Liverpool. Sai suka bar su kawai. Shikenan, su kuma kanka ankara kawai suka yi amfani da wannan damar suka zira ƙwallo a raga ko shakka babu. Daga wannan ƙwallon kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool sun gagara taɓuka wani abin kirki da za su zira ƙwallo domin ganin cewa sun tsira da sakamako a wannan kara. Abin har mamaki bani gaskiya. Abin har mamaki bani. Shi kansa Arne Slot da aka tashi a wannan kara, manema labarai sun tasa shi gaba kan maganar tambayoyi na takaici da magoya bayan ƙungiyar Liverpool suke nuna a cikin filin wannan wasa na Liverpool. Yace tabbas haka bayani yake. Eh, ya ce kuma tabbas ihun da suke tare da kururuwa da suka yi bayan karkare wannan wasa abu ne wanda yake nuna cewa ba su ji daɗin abin da ya faru ba, kuma abu ne wanda yake nuna takaicin su karar a fili. Kwarai ku ya ce ko amma kuma su ma kansu magoya bayan ƙungiyar Liverpool da suke wannan matakin takaici ba ji daɗin yadda wannan wasa ya kasance ba, ya ce su ma a nasu ɓangaren 'yan wasan da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, ya ce su ma takaici suka ji. Abin da ya faɗa ke, ya ce su ma takaici suke ji a dangane da abin da ya faru a cikin sansanin ƙungiyar Liverpool a wannan wasa. Shi da kansa ya faɗa, ya ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci suna mai da hankali ne wajen kada su bari a zira musu ƙwallo a raga, amma kuma hakan yana sa suna shan wahala wajen haɗa damarmaki a cikin wasanni da suke taka. Ina ga na yi bayani kan wannan al'amarin har na gaji a shafin nan. Na yi bayani, na yi ta bayani, na yi ta bayani, na yi ta bayani kan al'amarin rashin haɗa damarmaki isassu da Liverpool suke a kwanakin baya bayan nan a wannan kakan wasan. Ni dai ban san ta yaya aka yi da wannan kana na ga maka ba sun haɗa dama, na kalli bayan, na kalli wasan ba. Damar sun haɗa damarmaki da yawa ba kafin hutun rabin lokacin nan. Haba. Hugo Ekitike ya buga, mai tsaron raga ture. Ina ga Curtis Jones ma ya buga, mai tsaron raga ture. Ga wannan menene sunansa, Florian Wirtz ɗan kuɗi ya buga, mai tsaron raga ture. Kawai sun gagara amfani da damar maki ne, duk da daga nesa nesa ne. To daman an cika akwatin yana 18 a haka ake, daga nesa sai ka nemi mai tsaron raga. Kwarai kuwa, duk sun yi ta buga ana turewa. To shi ne an samu inganci ɗan kaɗan akan al'amarin, amma kuma ya kamata su biye da haka ne, su haɗa damarmaki da yawa fiye da haka, kuma su samu nasarar zira ƙwallaye da dama fiye da haka ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya. Akwai damuwa gaskiya. A cikin wasa 12 ma yanzu zamu iya lissafa kunnen doki na guda huɗu da suka yi. Bayan waɗannan ukun da muka lissafo, sun yi kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ƙwarai da gaske, idan baka manta ba, zagayen wasanni da ya gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a sassanin ƙungiyar ta Arsenal, filin wasa na Emirates. Yanzu da mai horaswa Xabi Alonso yake kasuwa, magoya bayan Liverpool na ga maka sun huro wuta, matsin lamba suke saka mai horaswa Arne Slot. Suna ganin cewa kawai ya tafi a kawo musu mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid mai ritaya Xabi Alonso, kawai zai horas da wannan ƙungiya. Da ke za mu jira mu gani, ba za mu ci komai ba akan wannan al'amari sai idan har abin ya tabbata in maka ta Hansi Flick. In bai tabbata ba kuma kaga sai mu shiru da bakin mu. Kwarai kuwa, mu karkare bayanai gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, wacce ta samu nasarar doki Brentford da ci 2-0 a gasar ajin Premier ita ma ta ƙasar Ingila, kafin mu nausa ƙasar Spaniya. In ka dai gani, ni na gaya muku dama Brentford za su bada wahala wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Kawai dai rabo ne Allah ya ƙungiyar ta Brentford ita ce za ta ji jiki a ɓangaren sakamako, kuma Chelsea ita za ta kwashi maki a wannan kara. Kuma mai tsaron ragar ƙungiyar ta Chelsea, Allah ya buɗe masa ido, Robert Sanchez ya kakkalli abubuwa da dama a cikin wannan kara, ya yi ta tura ƙwallaye daban-daban da aka yi ta buga masa, ya ke bari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford ta zira ƙwallo a cikin wannan wasan. Billahi lazi na ga maka, amma da ba don haka ba da yanzu wani zance ake. Amma matsalar shine babu wani maganan da da da, abin da ya faru ya faru, wanda ya wuce ya wuce, sai a jira kan wanda yake shirin faruwa in har da ranmu da lafiyar mu ƙwarai da gaske. Kafin fara wannan kara, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea sun tsaya a wajen filin wasa na Stamford Bridge domin nuna rashin goyon bayan su 100% ka al'amarin da yake faruwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a kwanakin baya bayan nan. Magoya baya da yawa dai ba su tsaya sun mai da hankali domin halartar wannan zanga-zanga ba, amma tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea 'yan wasanta sun mai da martani a cikin filin wasa ko shakka babu, inda su ma suka yi nasu zanga-zanga da ƙwallaye a cikin ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford. Kwarai ku da gaske, shine kawai bayanin. Ka san a wannan kakan wasan mai tsaron raga Robert Sanchez na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya kasance ɗaya daga cikin fitattun masu tsaron raga a wannan kakan wasan a gasar ajin Premier, kuma ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea saboda rawar da yake taka. Ka gane lissafin ai, dan yana taka rawa.
Duk da karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, idan muka koma wannan wasan za mu ga cewar ya kwafsa a wannan wasan 100%, amma kuma ya ba da martani wa mai kyau ga mai horaswa Liam Rosenior a cikin wannan wasa da suka fafata. Gaskiya ya ba da martani, dan ka san an tambaye shi da Rosenior ɗin, aka ce masa to wai shin waye lamba ɗinsa, waye lamba biyu? Ce shi ba ruwansa da maganar lamba ɗaya lamba biyu, yace zai ba kowa dama, duk wanda ya fi taka rawa kawai shine wanda zai ci gaba da tsere raga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Gaskiya Robert Sanchez yana amfani da wannan daman yanzu haka a hannunsa, saboda fa idan ka kalli rawar da ya taka a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford, ka san cewa tabbas ya shirya wannan ƙalubale da mai horaswan ya kawo. Wannan ya kasance nasara na farko da Chelsea ta samu tun watan Disambar shekara ta 2025, 13 ga wannan wata, a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Everton a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Gashi sun samu Reece James ya buga wannan kara, sun samu ɗan wasa Cole Palmer ya taka wannan kara shi ma ƙwarai da gaske. Amma kaga rawar da Tosin Adarabioyo ya taka kuwa kan bala'in nan. Adarabioyo ya yi ƙoƙari gaskiya, dan ka san Brentford ƙungiya ce wacce take da haɗari. Bugun tazara, bugun kusurwa, bugun lungu har da jifa. Throwing ba su, in dai za a yi waɗannan ababen a ƙwallo su ba su da damuwa. Shi yasa wannan Kevin Schade hankalinsa a kwance, aikinsa kenan kawai. Dan ya samu ƙwallo, na ga maka, in ya tsaya tsaya ya jiba, sai ka sha mamakin ma menene wanda yake tunani ko a ina ma aka samo shi yake irin wannan jiba, yana da ƙwallo cikin akwatin yadda 18 na abokan kara. Haka nan Tosin Adarabioyo ya dage saboda yana da tsayi, ya dinga yaƙi da su a cikin iska cikin kwanciyar hankali ɗaukan wannan ƙwallon. A ganin da Liam Rosenior ya tsaya a bakin layi ya dinga kururuwa yana hauragiya wa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, yana tafa waɗanda zai tafa, yana kuma ba su ƙarin ƙwarin gwiwa domin ci gaba da taka wasa ƙwarai da gaske a cikin wannan kara. Kaga su ma sun yi amfani da salon Michael Carrick ne. Huɗu a baya, biyu a gaban su, uku a gaban wannan biyun, sai kuma mutum ɗaya gaba ko shakka babu. Wanda a wannan salo ne ba da kyautar lamba 10 wannan gurbi wa ɗan wasa Cole Palmer, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, wanda ya zara bugun da sai mai tsaron gida a cikin wannan kara. Ka san me? Wasan nan fa ba wai Chelsea sun taka rawa sun ƙayatar wanda zai ja muku ba su ci gaba da zuwa, a sakamako ya fita ne ba. Yanzu a wannan lokacin bakin ƙwallo ake buƙata ba, sakamako ake so, saboda abubuwa sun tafi. Kuma ga ƙungiya ta Brentford wacce take gaban Chelsea a fafutukar neman tikitin shiga gasar cin kofin zakaru ƙwarai da gaske kakan wasa mai zuwa. Kaga Chelsea dama ce a gare ta na ganin ta doke abokiyar gaban ta kai tsaye domin ta zakuɗa kuma ta sa kanta a mataki mai kyau. Abinda Liam Rosenior ya fito da shi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kenan, kuma sun samu wannan abu da suke buƙata ƙwarai da gaske. Liam Rosenior a ganawansa da manema labarai ya ce tabbas ya ji daɗin abin da ya gani, saboda 'yan wasansa sun nuna cewar ko da tsiya ko da tsiya-tsiya za su samu nasarori a wasanni. Ce shi abin da ya burge shi kenan. Kawai abin da ya faɗa kenan. Ce kuma abin da ya ƙara burge shi ƙwarai da gaske shine kuzari da 'yan wasansa suka saka a cikin wannan kara da kuma mai da hankali da suka yi domin ganin cewa sun samu nasara a cikin wannan wasan. Rosenior ya bayyana cewa ya ji daɗin yaƙin da 'yan wasansa suka yi a cikin filin wasa, fafutuka da suka yi a cikin filin wasa, ƙwallaye da aka yi ta bugowa suna tura don su hana ƙwallon shiga ragar ƙungiyar ta Chelsea, ƙwallaye da suka dinga tashi a iska suna ture a cikin wannan wasa, duba da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford tana da kyau a iska, da kuma tashi faɗi da aka ta yi ma a cikin wato wannan kara ƙwarai da gaske. Mai horaswan ya bayyana cewa ya ji daɗi kuma ya gamsu cewa ita ce hanya mai kyau da ƙungiyar Chelsea ya kamata ta ci gaba da tafiya akai a kwanaki masu zuwa domin ganin cewa ta tsinci kanta a matakin da take buƙata a ƙarshen kakan wasa. Kwarai ku da gaske, ya ce dole ne a koda shi samu hanyar da za su bi domin ganin cewa sun samu nasara. Yace ba a kowane rana ba ne za ka fito fili ka taka wasa ka ƙayatar da magoya baya a yi teba maka wucewa, ba haka ba ne. Akwai lokutan da za a fuskanci wasu ƙalubale ƙwarai da gaske, kuma idan ƙalubalen suka zo, abu mafi muhimmanci shine neman mafita domin a samu hanyar da za a bi domin a samu nasara. Yace kuma gashi kai dai ka nuna mana tabbas zaka iya, tun daga ƙungiyar ka ƙwarai da gaske, ƙungiyar ƙwallon gaba ta wane ne sunan su, wato Chelsea, sun samu nasara da wannan fafutuka da gwagwarmaya a cikin filin wasa ba tare da an buga hankali kan wani al'amari a cikin sansanin wannan ƙungiya ba ko shakka babu. Kwarai ku da gaske, ana iya cewar buƙata ta biya yanzu kan, tunda sakamakon su a cikin asusun su, makin su uku a cikin asusun su, sun zakuɗa sun koma gab da gab da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a wannan teburi na gasar ajin Premier daga ƙasar Ingila. Yanzu ka san me? Mu tafi ƙasar Sifaniya kawai. Me ya rage a ƙasar Ingila? Mun dubi Chelsea, mun dubi Man U, Man City, karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ita ma mun kalla kawai. Shikenan, mu je ƙasar Sifaniya. Daga Sifaniya kuma sai mu tafi Sifaniyan bacci na gawa. Magoya bayan Real Madrid fa an kai su bango gaskiya, masu zuwa kallon wasa ba an kai su bango, ransu ya lalace 100%.
Ni dai ina ganin suna zanga-zanga wa 'yan ƙwallo, suna hayaniya wa 'yan ƙwallo, suna kururuwa wa 'yan ƙwallo, a nuna rashin goyon baya ga wani, ai abu kaza ga wani, duk ana yi. Amma ka san me bani mamaki a wannan karan? A wannan karan da suka tashi sun yi wa 'yan ƙwallon, sun kuma yi wa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin, Florentino Perez. Kai tsaye wani ya rubuta a wani abu da suke riƙewa irin a halin nan haka, yake ko Florentino Perez ya ajiye aikinsa kawai. Abin da ya rubuta kenan a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Levante. Magoya bayan ƙungiyar a wani mataki suna kururuwa, suna hayaniya, waƙa ake buga ana "Florentino Perez ya ajiye aikinsa." Kwarai ku da gaske. Abin da suke gamar kenan, suna ta hauragiya, ina gama suna ta hayaniya a cikin filin wasa. Da aka tashi a wannan karan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Levante, ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid ya ce kururuwan da suka dinga wa 'yan wasa a cikin wannan filin wasa nuna rashin goyon baya, ya ce ba su ma irin sa waima ba lokacin da ya kira ƙungiyar ta Real Madrid ƙungiyar ɓarayi. Ya ce ba su irin wannan waima ba gaba ɗaya lokacin da ya kira Madrid ƙungiyar ɓarayi, ƙwarai da gaske. Ya ce to Aliji, abin da magoya bayan ku suke faɗa. Yanzu an samu rarrabuwan kawuna a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ko shakka babu. Amma ka san me? Wannan mintuna 45 farkon da suka buga, ko in ka ji ana shirme, baka taɓa ganin shirme ba, to ka je kalli mintuna 45 farko da Madrid suka buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Levante. Kai, wannan asarar lokaci ne gaskiya. Asarar bacci ma zai ɗauke ka baka sani ba. Sai dai ka ji ana tashi fa wani an dawo bayan hutun rabin lokaci. Saboda shiriritar su kawai, ba wani wanda ya wani abin kirki, hayaniya ce kawai. Jude Bellingham tsabaragen kwafsa wanda ya dinga yi, na gaya maka sai da aka kai matakin da magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid duk taɓa ƙwallo da yake ihu suke masa, suna yi masa kururuwa. Da shi da Vinicius Junior, har da Federico Valverde a wani mataki shi ma ya sha wannan wuya. Yace inna lillahi, magoya bayan Madrid ba za su kashe mutum ba. Magoya bayan Madrid ba ruwansu da kai kowa ba, wallahi ba su da mutunci. In ka masa kankara sai sun maka na itace ne kawai. Babu abu. Har a wani mataki na gaya maka Kylian Mbappe ma tambayin sai ke wai kururuwan da suke na menene kam? Yana nuna musu Vinicius Junior, me ya muku da kuke masa wannan hayaniya? Da abin da yake tambaye su kenan. To dan ƙwallo a gidansa ba zai sake jiki ya buga ƙwallo ba sai an masa kururuwa kan ai kaga an samu damuwa kenan. An samu gagarumar damuwa ko shakka ba. Ko da zai je wani huɗa masa, ya kamata a gida ya samu kwanciyar hankali da zai taka ƙungiyarsa wasa. Real Madrid ƙungiya ce wacce a wannan karan ƙwarai da gaske, kamar da na gaya maka, 45 na farko babu abin da suka yi, amma kuma sun sauya 45 na farko zuwa 45 na biyu mai cike da nagarta da kuma iyawa a gaban raga ƙwarai da gaske a cikin wannan wasa da suka murza. Kwarai ku da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid bayan hutun rabin lokaci tabbas ta taka rawar gani. Kuma ba wani abu ba ne tallafa musu suka taka rawar gani, shigowar ɗan wasa Arda Güler ne kawai. Kwarai ku da gaske shigowar Arda Güler ne na ga maka, saboda a mintuna 45 farkon damar maki ma Madrid sun gagara haɗa su gabaki ɗaya a cikin wannan kara. Suna ƙwallon kamar ba sa sanyi, suna ƙwallon kamar an saka fim a slow motion, ina ga maka, ko an saka wani abu a slow yana tafiya, babu hanzari, babu kuzari. Suna ƙwallon ne irin kawai bari ne mu buga a tashi mu tafi gida shikenan, duk abin da ya faru kawai ya riga da ya faru. Amma Arda Güler da aka dawo daga hutun rabin lokaci shigo cikin wannan wasan ya haɗa damarmaki guda takwas bayan hutun rabin lokaci da ya taka, kuma ya ba da tallafin zar ƙwallo a cikin wannan wasa da Madrid suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Levante a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Yace to Khadija, Arda Güler yayi bala'i wannan kara. Arda Güler yayi bala'i ƙwarai da gaske. Eh, mai horaswa Arbeloa zai ɗauki wannan nasara ƙwarai da gaske gaskiya. Zai ɗauki wannan nasara ƙwarai da gaske saboda nasara ce wacce ta kasance an same ta a matakin da ake cikin tashin hankali. Dan haka yanzu buƙatar nasarar ake tukuna domin ganin cewa daga nan an gina ƙwarin gwiwar tawaga a kai. Tunda ka san an doke Madrid ɗin a wasanni guda biyu a jere, Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Albacete. Yanzu an ajiye Albacete da Barcelona a gefe, hankali ya karkata ƙwarai da gaske kan sauran wasanni da ke gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, farawa da karawa da Levante wanda sun doke Levante a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Mai horaswa Xabi Alonso an masa tambaya dangane da kururuwa da magoya baya suke tare da nuna rashin goyon bayan zakarar a fili ga wasu jerin 'yan wasa, musamman Vinicius Junior, dan wasa Jude Bellingham da shida wane ne da shi da Federico Valverde. Mai horaswan ya ce kai, a Madrid shi ma fa ba irin ashariyan da bai sha ba. Yace an yi kururuwa, an kukkuza mar ashariya, an nuna ɓacin rai, ya ce ba irin wanda bai gani ba. Don haka haka tsarin ƙungiyar yake. Yasa ake ganin abin da yasa suka zarce gaban kowace ƙungiya kenan a duniyar ƙwallon ƙafa. Yace to abin da kuke tsammani kullum daban ne ko? To shikenan. Eh, sosai mako, amma shi ya lashe takobin cewa zai fito da iyakar iyawan ɗan wasa Vinicius Junior a cikin wannan tawaga. Yace to Za mu jira mu gani. Eh, shi Mbappe yana nan yana zura ƙwallo, an ce za fito da iyakar iyakan wani. Za mu jira mu ga ya abin zai kasance. Arbeloa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid ya bayyana cewa tabbas wannan karawa nasara ta kasance mai muhimmanci a cikinsa, kuma sun samu wannan nasara kamar da ya bayyana. Inda ya bayyana cewa ƙwarai da gaske hankalinsa yanzu ya karkata ne ga wasa na gaba a daidai wannan lokaci. Yace bayan hutun rabin lokaci ya ga 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid cewa daga zaran an koma filin wasa ya kamata su saka kuzari a cikin al'amuran da suke, su sa hanzari, su sa guje-guje da tsalle-tsalle, su sa jiki kawai a buga wasa shine abin da ake buƙata a cikin sassanin wannan ƙungiya bayan hutun rabin lokaci. Haka sun bayar, ai sun yi ƙoƙari wallahi sun bayar, kuma gashi a ƙarshe an samu nasara. Kaga Mbappe ba ruwansa, kawai ya taɓa zare an wuce wajen. An taɓa zare shi ma an ragule ne ya saro ƙwallon ne ƙoƙarin zira a ragar ƙungiyar ta Levante, aka murza shi auren shikenan, bugun da sai mai tsaron gida ta fito. Magana ya riga da ya ƙare sosai ma kuwa. Yanzu mu karkare bayani a cikin sansanin Barcelona kawai karawansu da Real Sociedad da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da wato ƙasar Chadi. Karfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi shine lokacin da Barcelona za ta kai ziyara filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad domin tunkarar su a wasa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Barcelona za su yaƙi na ganin cewa sun ci gaba da jan ragamar wasannin su ƙwarai da gaske da nasarori, inda za su yaƙi samun nasara na 12 a jere a dukkan gasanni ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci sun san Madrid sun yi nasara. Sun ɗinke tazara, yanzu ya zama sauran tazarar maki ɗaya tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a saman teburin wannan gasa. Don haka dole su zage damtse, dole su jajirce domin ganin cewa a ƙarshe sun tsira da maki 3 daga cikin wannan wasa, don su mai da wannan tazarar maki huɗun ya zama da cewar lissafi ya cika tammi ƙwarai da gaske a sansanin ƙungiyar ta Barcelona. To, Real Sociedad gwagwarmaya take fara yanzu gaskiya, musamman a wajen gida. Eh, dan a dukkan gasanni, ko in ce a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ma, a dukkan wasannin gida da waje ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad maki 21 suke da shi daga cikin wasanni 19 da suka murza. Suna da tarihi mafi muni a gida ƙwarai da gaske a wannan kakan wasan a gasar cin kofin La Liga, maki 11 daga wasanni 9. Sun yi rashin nasarori a cikin wasanni huɗu daga cikin biyar da suka gabata a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ga Barcelona suna kan ganiyar su. Cin Barcelona ƙwallo ma yanzu aiki ne. In aka barka aka ce ka zira Barcelona ƙwallo ma an haɗa ka da mummunan aiki, kuma wahala aka baka, an maka mugunta ne. Duk da Madrid sun zira musu ƙwallaye biyu a raga ƙwarai da gaske, amma tambayar shine, shin Real Sociedad suna da irin wannan kan aikin da za su taka tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid? Shine abin da zaka fara tambayar kanka a daidai wannan lokaci. Barcelona ka afuwa, shine abin da zaka fara tambayar kanka a daidai wannan lokaci in har ka dubi bayanai kan wannan kara tsakanin Real Sociedad ɗin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kwarai kuwa, a gasar La Liga ba rabon da a doke Barcelona ana maganar tun watan Oktoba, wasan hamayya na El Clasico. Tun daga nan ba a ƙara doke su ba. Tun daga nan ba a ƙara samun wata matsala a tsakanin 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid na maganar Barcelona kai ya Madrid suke damuna ne. Barcelona kan maganar rauni ko ta damuwa ba. Bacci ne ke ɗauka na ba. Ka bari kawai. Ka bari sai abubuwan sai a hankali. To tun daga wannan lokacin Barcelona ba ruwansu kawai, nasarori suke ta samu, nasarori suke ta samu a cikin wasannin da suke taka. Real Sociedad ta kasance ƙalubale wa Barcelona a shekarun baya bayan nan, tunda har a kakar da ta gabata ina ga tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona rashin nasara ta a cikin wannan wasan da suka murza a filin wasa na ƙungiyar ta Real Sociedad a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To yanzu dama ce ga Hansi Flick ya ɗauki nasararsa ta farko a wannan filin wasan. Shine abin da zamu zuba ido mu gani ƙwarai da gaske, za su iya koko ba za su iya ba. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya tabbatar da cewa wannan wasa akwai matuƙar sarƙaƙƙiya a cikin sa ƙwarai da gaske, karawa da Real Sociedad. Yake fa tabbas, amma ƙwarai da gaske ƙungiyar yana ganin ta samu ƙarin ƙwarin gwiwa bayan zuwan sabon mai horaswa da suka kawo, wanda ya nasarori biyu tare da kunnen doki a cikin wasannin su guda uku da suka gabata. Yake ya ma san mai horaswa, sun zauna kusa da juna a ƙasar Jamus. Yake don haka yana fatan in sun haɗu ƙwarai da gaske za su ɗan tattauna tare da yin mu'amala ta hanyar da ya dace a wasa da za su kara da juna a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya bayyana cewa karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Racing Santander akwai ɗan takaitacciyar matsala da ɗan wasan su na gaba kuma kaftin ɗin ƙungiyar, ɗaya daga cikin kaftin na ƙungiyar, Rafinha ya samu. Yace amma za su jira ranar Lahadin nan da safe domin su tattauna al'amarin, su ga shin wani hukunci ya kamata su yanke kan Rafinha, shin zai iya ko ba zai iya ba. Flick ya ƙi yi magana ko na minti guda kan ɗan wasa Dro. Ya ƙi magana, an da tambaye sai ce ba zai ce komai ba sai idan har ya tabbata cewar Draw ya kammala sauya sheƙa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zuwa sabuwar ƙungiyar da ke son dangana. Flick an yi an yi, Flick ya ce babu ruwansa, shi yanzu Real Sociedad shine damuwarsa kuma shine inda hankalinsa ya karkata, don haka wasa kawai yake jira a fafata tsakanin Barcelona da Real Sociedad, ba maganar sauya sheƙan wani ɗan wasa ba. Yace kowa na da damar da zai iya yanke hukunci kan abin da yake so. Yace kuma kowane ɗan ƙwallo, musamman ma idan yaro ya kai shekara 18, ya mallaki hankalin kansa da zai iya yanke hukunci wa kansa, yana ganin shine abin da ya dace da shi, don haka sai a ƙyale shi. Yake magana ya riga da ya ƙare, shikenan ƙurun ƙus. Kuma a daidai wannan lokaci na ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.